Jama'a masu kallon mu, kai tsaye kuna tare da tashar Zanzaro TV, tasha wadda take tattaunawa da muhimman mutane, wato mutane na musamman, wato wa'anda kuma suka shiga cikin wata sabga ta gwagwarmaya ta rayuwa, wato mutane special, special people kamar irin su Zakiru. To wannan shiri dai, kamar yadda kuka sani, shiri ne na Gwarama, wato shiri ne wanda yake tattaunawa, kamar yadda kuka ji da farko, muhimman mutane waɗanda suka shiga wata jarabawa ta rayuwa, kama tun daga... Kana da magana ne?
Cire ni matsayin Zakiru.
To ya ce har irin su cikin irin shi matsayin Zakiru. To za mu so ka gabatar mana da kanka.
To, sunana dai Muhammad Muktar.
Na'am, Muhammad Muktar.
Yes.
To kai asali ɗan ina ne?
Ni asali ɗan Rawaya ne.
Rawaya.
Eh.
Bungudu kenan ko?
Eh.
To gashi kuma kana yawo cikin garin Gusau.
Eh.
Ya akai ka tsince kanka cikin Gusau, kai kana ɗan Rawaya?
Karatu.
Karatu na Arabi ko boko?
Na Arabi.
Na Arabi. To wannan yanayi da kake ciki na rayuwa.
Ba ni ɗaya nake ciki ba. Kuma an ni ba abin da idan an zo ta wannan ɓangaren za a tausayawa ba. Al'umma ku ne za ku ji tausayin kanku.
Me yasa ka ce haka?
Yawwa. Na farko dai, tun daga Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala.
Na'am.
Number one, akwai yana yin nuni da cewa lalle shi shugaba ba a zagi ne. Domin in ya tsine, to lalle za ku fi tsinuwa.
Na'am, gaskiya ne.
Yawwa. Sannan na biyu, ko akwai hadisi da yake cewa a duniya sijnul mu'min wa jannatul kafir.
Gaskiya ne.
Lalle ko da za ku dinga ganin wai rayukan Turawa da sauran suna yin rayuwa mai daɗi, alhalin nan Najeriya mun fi su arziki, to mu tuna da cewa lalle hadisi ne zalla na cewa a duniya sijnul mu'min wa jannatul kafir.
Na'am.
Ba ka taɓa zama ma muminin, lalle sai ka yadda cewa kurkuku ce gare ka duniya.
Na'am, wannan shi a dalili yasa ka yi wannan magana.
Shi a dalili na farko.
Na'am, to na biyu ha?
Na biyu, da cewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wasiya a ƙarshen duniya ga kaza da duk wasu abubuwa da za su faruwa na musifa. Yanzu daga cikin waɗanda suke faruwa cikin waga duniya, abunda ɗai abu bayyana ba wanda ni adda tabbacin cewar gama, amma abu guda ne zai iya yiwa idan har na ce gobe ko jibi bayyana Mahadi ko Isa ko Dajjal, to lalle nan ne na yi ƙari ga shishigi daga Allah. Amma inda yi tabbacin dalilan da ya kasance bayyana su, to lalle ni masani ne ga kuma wani hannun ga Allah baiwa ya kan zamo.
Na'am.
Na farko, mu tuna da lokacin da Annabi Adam ya yi laifi, za a fitar da shi aljanna. Sai ya ce, Ubangiji, na kama kafa da Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Ubangiji ya ce, Adamu, ya aka yi ka san wannan? Sai ya ce, a lokacin da ka halicce ni, Ubangiji, ina tashi ne daga kaina ga al'arci, ban ga an sa komai ba, na ga an sa Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce, Adam, ba kai ba, waninka ya kama kafa da wannan ya roƙe ni ko menene zan yi mai.
To ka ce.
Na biyu, idan har
Na uku dai ko? Ai ka na biyu, yawwa.
Na uku Daga cikin waɗannan sunayen ƙwara uku, ina so in bambance ma yanayin yadda kai ka san bayyana ni, amma ni ɓoyayyen Allah ya nuna mu.
Kai kenan akwai wani ɓoyayyen abu da ka sani.
Yau, daga cikin waɗanda sunaye ƙwara uku, ina so in faɗa maka waɗanda za su iya kasancewa ma bayyanannu, amma ni akwai ɓoye tare da ni da nunin da shi ta mafalki tabbat ya zo mun. To amma sauran da aka Qur'ani da sauran ganin ne kuma duk kusan cin su ɗaya, amma ƙwara uku ne.
Allahu akbar.
Na biyu, kadiba laqad radiyallahu almu'mini, kusan ƙarshe Za ka ga an rubuta.
Radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajarati fa'alima ma fi qulubihim ko har zuwa ƙarshe.
A'a, na ce maka ka buɗa kaɗai kusan ƙarshen.
To ya kake ganin yanayin mutane yanzu?
Saurare ni. Ai ina nuna maka farko in fara tabbatar maka da abun da duk jahilcin mutum lalle sai ya tabbatar da cewa wani iko ne na rabbus samawati ta tare da ni. Ka fahimce ni?
Na'am. Kamar abun nan da ake ce ma aya Allah.
Yawwa.
Kai ayan Allah ne.
Yawwa.
Akwai wani sirri da Allah ya aje a gare ka.
Yawwa. To kaga kai yawwa, kai ka saurare ni.
Baban za Eh, wai ai ka san hira ne kai da kai a matsayin ɗan jarida. To kaga yana da kyau in na ga an zo gabar da zan ma tambaya, sai in ma tambaya ka bani amsa.
Eh, to kuma very good, kana iya haka ne.
Ka gane? Yawwa.
Ja mu je.
Shine ai. To kai ka ce ba zakiru bane, kuma gashi na ji kana ta kawo hadisai da ayoyi. Kuma ka ce kai ba zakiru bane, amma dai ga alamu dai ka karantu kuma ka yi karatun addini.
Karantuwa daban, karatun addini daban, malami daban.
Na'am.
Number one, duk ji an ce ma mutum Allah gafarta malam, sai ya ce amin amin dai, to ya kiyaye.
Na'am.
Domin ko da yanzu ya hango na mace ya kalle ta, ana iya yafi mai. Idan ya juya ana iya yafi mai. Na uku, ana iya rubuta mai
Zunubi.
Musi'i ba da gaggawa wanda kuma Allah zai iya riƙe wannan fa.
To sai
Saboda mi ya riga ya amsa matsayin shi malami, domin mi to amma duk wanda ka ji ya ce Yawwa, to almajiri dai kaga mai neman sanin su dai.
malami sai ce almajiri.
Mai neman sanin su dai, ka san ko menene mai neman sanin su dai?
Eh, na fahimta.
Menene mai Yawwa.
Neman ilimi dai ko yaushe. Yawa, to kayi magana kace tsadar rayuwar da aka fama da shi yanzu, duk wanda ya ga lehin shi Tinubu ya dai ga lehi ne. To kana nuhin kenan ne a laihukan mu ne su ne ka jawo mana tsadar rayuwa da wasu abubuwa da suka faruwa ko ya abun yake?
Kwarai kuwa. Sai kuma Allah ya yi fushi da bayi ne, za a iya yin galaba a kansa haka. Number one, ka dibi ɓarayen shanu, ka dibi manoma. Akwai mai noma buhu 100 ba ɗai. Wata shekara wai buhu 100, wata shekara ya noma buhu 100, sai ya koma yana kuka da buhu 100 ba da biyan ma ya samu. Babu godiya Allah, sannan ina ga zakka. Sannan cewa ya ku fitar mun da haƙina. Sannan na biyu, shin wai saboda ni Allah ya nuni ko ga ƙaruna akan zakka ɗin nan fa? Sannan ko Fir'auna babban darasi ne wani Allah. Ka san me dalili? Mutanenmu nan na ƙarshe da nunin cewa wanda idan har bai samu haifuwa ba sai ya je wurin boka, ai yana ko wani malami, ban samu haifuwa ba da sauransu. To duk wanda ya je boka ban samu haifuwa ba, idan har ya haifi ɗan ɗa, to wallahi ya haifi ruwa biyu.
Inna lillahi.
Ya haifi rabi mutum rabi aljani. Boka ba uba ne a Allah ba, ba shi a Allah ba. Allah ne qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bai baka ba, sannan kuma wani ne ya baka kuma ya zamo alkhairi.
Gaskiya bai zamowa.
Na biyu, da cewar kuma ka dibi yanayin wa mutane yanda suke kallon mutane, suna yi musu kallon walakanci. To na rantse da Allah, mutane ku daina ganin mutane kuna musu kallon walakanci, domin kuna gab da bala'i. Yanzu haka da za ka isko mutum 200, na rantse da Allah mala'iku sun fi yawa cikinsu a yanzu. Kuma saboda mi? Saboda dukkanin bayyanar mahari da Isa bil Maryam, da cewar ko ranar ina ruwan da aka yi na ƙarshe nan.
Eh, nan Gusau ko da sauran wasu.
Ba waɗanda ba, akwai ruwan da an kai can baya.
Na fahimta.
To waɗannan ruwan ba wai ruwa ne na ni'ima ba, ruwa ne na azaba. Ka san mi a dalilin ruwa ya zama na azaba? To ruwa ne na tufana. Yanzu ka jira ka saurare ni.
To ai ka san na gaya ma na ce ɗan jarida nake, kuma hira ce muka, in an ka zo gabar da zan ma tambaya zan ma tambaya.
Ok, kuma kana ya mu je to.
Eh?
Mu je tambaya.
Yawwa, to ci gaba.
Ba wai kucikiwa sun kai ba da dalili.
Ni addali ne to.
Yawwa. Ba ka ga yanzu kai a ce police ne, sai mai laifi ya ƙwace ke Ya yawwa, idan har ka biyo shi, ba neman za kai da ya gudu gwara ka halbe ba?
Ya tsere ke. Kwarai ko, haka ne.
To idan ma ka halba, to sai kuma halbin ya kauce, sai yana iya shafo wani. Kaga bisa menene ka na da yanda ka biyo da sauransu. To ɗan annabi Nuhul Kal'an ya samu wannan damar na shigowa cikin duniya.
Gaskiya ne.
Su kuma ba su ga wa'ayi daga Rabbus Samawati ba wanda ya yi musu, to shi yasa sun ka biyo shi da wannan ruwa. Saboda mi? Ko yanzu da ka ga diban ƙasa ka gani wa, za ka ga can ja, can fara, can baka, can. To duk inda ka ga bambance-bambancen ƙasa da ka gani haka, to bambancin su wagganan ƙasa ta wannan ɓangaren, wagga duniyar da Allah ya tashi ya fushi ya juye na ya kwawace ga wakansu rayukan su ɗaya ga azaba, amma da ya kwawace ya zuba ta hakan ta nan ɓangare daban, ta nan ɓangare daban. To da wannan wanda ake yi wa azaba ta waccan ɓangaren duniya ya shigo nan wagga duniya, da ya gurɓata dukkanin waɗanda an mala'iku, domin sai sun ga wahayi da cewa wanda ba nasu ba ya shigo musu, kuma laifi ne gare su su yi wa azaba wanda ba nasu ba.
To misali, akwai wata tambaya da naka so in ma, dama ina jira ka sauka daga gaba ne. Ka san ku muhimman mutane. Misali.
Da nunin cewa dai duk abin da za ka yi, kada ka sake ka ce za ka kalli fuska, ka yi kallon ikon Allah. Idan kuma har ka iya ɗora ni ga matsayin da ban kai ba, Allah ya isa.
A ai ba A ai ba zancen matsayi ba ne in kai ka matsayi wanda
Duk wanda ya kalli da jama'a waɗanda za su gani.
Ai misali yanzu, ka gane ko, ai idan an ce mutum na musamman, ka gane ko, to ai girma ne wanda ba wai Allah ne ya baka. Misali, ai baiwa ce, kowa da kalar baiwar da Allah ya ka bashi. Kai yanzu kana da wata hikima wanda wani bai da ita, ina da hikimar da baka da ita, kana da hikimar da ban da ita. Tunda yanzu bayanan da kaka yi nan, wasu bayanai duk ban san da su ba. Eh, kuma kowa ji, kowa kalli wannan tattaunawar da kai, ya san da cewa kai mutum ne mai ilimi.
Wani hannun ga Allah baiwa.
Shi ne ainihin kama magana. Tunda yanzu misali da a ce bancin wani hanin da kace, da kila yanzu kana can kana ba da sallar Juma'a ko kana ba da sallah masallatai haka ko menene. To kamar yadda kai magana, wani hanin ne. Allah ba haka ya so ka ba. Eh, haka Allah ya ka son ganin ka. Eh, kun ba wanda ya Yawa, kuma ka gode ma Allah da Allah ya yi ka hakan.
Shi ne babban farin ciki na ma. Ya bani aka domin Na iya haɗiye kwaɗayi na.
Ya baka hakan yadda kake. Yawa, ka haɗa kuɗinka.
domin Ribar abin da ya yi mun, jarabtar da ya yi mun.
Yawa, jarabta ce wadda Allah ya ma, kuma kana fata Allah in alkhairi ne canza ma, Allah ya canza ma.
In sha ne in ko ba
In kuma ba alkhairi ba ne, Allah ya baka haka. Eh, ai jarabawa ce. Babu wanda ya wuce ta. Kuma muna fatan sauyi da gyara. Ai shi yasa muka kirkiro da wanga shirin na Gwarama, domin fata alkhairi da kuma gyara ga ire-iren ku da kuma ire-iren wasu waɗanda ake ganin cewa kamar ai ba su san yadda suka yi ba. Ko a ga misali wani yana wucewa ko yaushe ya ɗauki jikka, shine can bola, shine can bola, sai ai tunanin a shi haka shi kawai bai da hankali. Amma sai ka zo ka tattauna da shi, yanayin maganganu ne za ka gane cewa akwai abun da Allah ya aje ga wannan bawan Allah. Tun da kai yanzu yanayin maganganunka, ko ga wannan tattaunawa ya san cewa akwai abun da Allah ya aje nan gare ka. Tun da banza ba ta kunu. Ayoyin da kaka kira da hadisan da kaka jawowa ai nuni ne ga masu tunanin cewa duk mai irin rayuwa irin taku shikenan, a shi shikenan. Eh?
Kana ji na? Yauwa, ni kuma ka san dalilin da yasa ban cika san kana danganta ni da ilimi ba, saboda wasu abubuwan duk kudura ne na Rabu Samawati, ya zo direct, ba wai ta ɓangaren dole dole ilimi ba.
Na'am. To misali, ai yanayin wasu mutane yadda suke muku irin wannan kallon, me za ka kira gare su? Misali, wani in ya ganka misali yau ka tai ka ce akwai share kaza, ka yi kaza, ya ganka can cikin bola, ko ya ganka cikin waccan kwata, ko ya ganka wani ƙofar gida kwance yau, ya ganka waccan ƙofar gida jibi, sai yana ma wani kallo irin haka, menene menene. To ka san akwai wannan mutanen ko wani kira za ka yi gare su?
To, kiran da zan yi ga mutane
A taƙaice. Yawwa.
Ji ba ka gan taron askarawa da gwamnoni da naje wurin, To amma darasi ne kallon wani abu da ya kasance cikin mafarki in gano tabbaci ne, shi yasa ni kai wurin. Da cewar da za a ce yanda na je wurin wa, da za a ce mala'ikan rahama ya je wurin. Domin akwai yanzu duk ire-iren su waɗanda da ni na haka yanda nisan tare na da Allah, a ce wai in koma matsayinsu su dawo na, wallahi da karkarwa. Domin akwai masu nadama irin ta Fir'auna, face sun riga sun kai kansu ga musifa.
Kaka gani.
To hankalolan mutane da ka gani, bature ya wuce iya inda baka tunani.
To misali yanzu mun ji wannan, kana tunanin cewa akwai wasu masu arziki ko masu mulki wa'anda bala'in da suke suke yi.
suke yi To ta wani ɓangare sai su zo su nuna lelon talaka, alhalin saboda wannan ɗinsu sun kai.
Na kana jin
Domin ganin alamar cewar ai ga halin da suke cika, kamar yanzu idan aka aikata laifi.
Kana jin Na gaya ma ka Zan ki bari in na yi magana ka bani amsa. Kana jin turanci?
To kaɗan kaɗan dai.
To za mu so kaɗan muna magana da turanci haka, ko ta ƙwara huɗu ce ko biyar.
To this talking about for now, me I dey hear any this thing for the gwamnoni and askarawa because you go yaƙi. To if I go yaƙi, you see Sayyidina Ali to get bindiga ko laya Ko
Ko ma a'a. Eh, okay, na gane kenan ne. Kenan ka san akwai wasu masu amfani, masu shirka ko su sa laya ko menene.
Yawwa, kuma sai ka ce jihada, yes.
Kuma ka ce jihadi ka kai. Na'am.
To amma akwai inda cewa lalle ba a shiga kuma tsakanin su da Allah a ce ba su da rabo ko sun mutu, a'a.
To kana jin mun gama da wancan.
Da gwamnati tsakanin su da Allah.
Mun gama da wancan. Kana jin larabci? Bayan turanci da Hausa, wani yare kaka ji?
Waɗannan kaɗai abin da nake iya yi maka bayani kenan, amma idan ni inda ai document ne, akwai inda za ka iya fassara ma masu ji da Hausa ko da Larabci, kana yanda za ka ga manufar abin da furucinsa.
Eh? To dan turancin da kaka ji na Legas ne ko na karatu ne?
Nan gurin, Ba na karatu ba ne.
Ina
Na dai barikin irin hakan Legas da sauransu.
Bariki kamar ya?
Inda za ka je.
Kai ka zama bariki?
Na yi yawon gaskiya, na bi tirela, na yi bi tirela, eh.
Tirela. Yau kamar an ɗo shekara nawa?
Na yi bin tanki. Kimanin shekara tun dai Mamuda yana da shekara.
Lokacin da ka yi bin tirela ya kake?
Wannan lokacin da na fara bin tirela, lalle ina natse.
Na tsaka maiya.
Bisa ga dukkan waɗannan da na gaya maka, babu ƙwaya ɗaya wanda Allah ya taɓa sanar da ni. Amma shekaru 4 zuwa yau, to abinda na faɗa maka ko da na wa'annan gaibun na sunaye da kajiya, to ina rayuwa lafiya lau ba tare da na san komai akan duk wasu ƙudurori na Allah irin wa'an gaba. Amma abin mamaki na sai da na cika kimanin shekara 20 full ta alama, amma sai gashi abun sai ya zo mun. To zuwa mun da yayi, ka gane ko, sai nake yin tunani na cewar in ni ban yarda da wannan ba, saboda ni kaɗan ina shaye-shaye, kuma na san akwai iblis da yana iya komai, na san akwai kaza. To daga nan a'a, ina zargin shin gaskiya ne abin da na gani ko shaye-shaye, a'a.
Misali yanzu baka ma yadda kai kana shaye-shaye ba.
Ba wai rashin yadda ba da shaye-shaye, a'a.
Wasu abubuwa da Eh, kai baka ma yadda kana yin su ba.
wani ƙudurorin yawwa. Ba wai ba na ina yin su ba. Wasu ƙudurorin Allah da suka zo mun farko, sai nake ganin kaɗi yau a darasi idan na tashi ko ta babban kan share kaɗai, saboda mi shaye-shayen da nake yana iya kawo mun wannan.
kana wasu ayoyi.
Ka ji yanda na so mu fassara.
Eh, na'am. To misali yanzu.
Kafin yau sai ni ɗauko, ai akwai dalilin da yasa hannu ne tabbatar. Ka san me dalilan?
Ni
A wannan lokacin na ga cewa zuwa wurin boka gare ni ai ba shi ya Allah ba, ko zuwa wurin malami in ce mai ai na ga kaza na ga ina ruwa, ba shi ya Allah. Sai ni ga kuma abin yana zo min koyo shi. To da na tashi, idan har ni dawo daga wurin aiki na, ina iya zuwa Aikin shara da nake yi, sai in cire kayana gaba ɗaya wasu in wanke, sannan in canza, sannan in zo masallaci.
Tsaya ka ji. Kana sallah?
Ƙwarai kuwa.
Raka'a nawa, misali sallah nawa kuka yi ga rana?
To amma ni ganna kuma wagga tambayar ban kai kuma Kaga ɗazu kayi man bulala.
A'a. Ka gane ko? A'a, tsaya ka ji. Shi an matsala, shi an matsala.
Qul huwallahu fatiha in sallami na fila fa. Qul huwallahu fatiha, qul huwallahu fatiha, iya adadin yanda nake iya.
Sai ka
Sannan sai in dawo bayan na sallame, sai in yi niyya, sai in kuma mai da goshi na ga ƙasa da cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minaz zalimin.
Inni kuntu minaz zalimin.
To iya adadin kuma yanda goshi na na ƙasa yanda nake iya, sannan in kai kuka na ga Allah cewa ya Ubangiji.
A'a, kai matsalar baka bari. Kai da ba ɗan jarida ba sai ka yi ɗan jaridan ma surutu.
Eh, haka ne. To amma ai ina so in tabbatar maka da wasu abunda ni kaina yasa dole kawai ne yadda, saboda mun ban yadda in karanta Allah akan wasu ba, saboda na nemi tabbacin shin wai da gaske.
Yanzu me ƙudurinka kai yanzu? Ni a ƙudurinka yanzu?
Kamar ya ƙuduri
A ƙuduri, a ce misali ai kana da wani ƙuduri ko ka zama yawa abin da kake so ka cimma, ko kana so ka yi ko ka zama kaza ko kaza, shi muka ne.
Abinda ka furta ranar shi ne dogaro ga ɗazu abin da ka furta na cewar na riga na zauna, shin in haka ya zama alheri, Allah ya tabbatar mun da shi. Idan canjin shi ya zama alheri, Allah ya tabbatar mun da shi. Shi a ƙuduri na.
Yanzu nan kai ka gamsu da yadda Allah ya yi ka haka.
Yawwa, idan har
shirka ba ka sata, ba ka neman mata.
Yawwa.
Ka gode ma Allah da ya baka haka. Kuma kana fata in hakan alheri ne Allah ya tabbatar da kai haka.
Sannan abu na biyu, abin da nake so ka fahimta, ina son in yi maka nima yanda na tabbatar da cewar ai ba shaye-shaye din ba ne yake kawo mu. Shi yasa ka ga nake so ka fahimce ni ga yanda
ko ba mu da lokaci ne. Ba mu da lokaci ne, shi yasa tunda ka ga yanzu duk ka canja lokutan. Amma ai za mu haɗu kashi na biyu, ka gane?
Yawwa, eh. Yawwa.
Cikin abinci wani abinci ka yi so?
Waɗannan tambayoyin ba irin nau ba ne.
A ka ba. To masha Allah, yanzu cikin abinci wani ka so?
To cikin abinci ko mai kyau ko mara kyau, amma dai idan ka lissafo dukkanin abinci, to akwai dalili kwara uku da zan nuna maka na cewa ni dai ina cin abinci, amma ba ko da shafan lafiya ban tabbacin kamar wanda za a ce in ka ci shi yana shafa ma lafiyan da kai tunanin ka lalle shi ya dace da kai. To alamar kuma duk saboda ni abin da nake so in tabbatar wa al'umma na cewar ba na wa buƙatar wani abin halitta ya yi tunanin wai dan na yi da comment ɗin nan wai ya ce wai dalilin ko zai neme ne wai ya bani ko da ₦50.
Ba shi
ba shi abu burina ka kalli ikon Allah sannan a koma ma Allah, shi an mafita direct.
Tsaya ka bari mu dai.
To sannan kuma babban dalilin da yasa idan har akwai masu tantama ga koda waɗannan sunaye kwara uku.
Ba shi muke ba, na gaya maka.
To su zuwa gare Neman maslaha ne.
Sai muna magana ka koma wani wuri kamar ya wurgi. Ai ba magana wurgi ake ba. Ai ba magana wurgi ake ba. Yanzu tattaunawa ce muka yi. Eh? Kuma kai ka sani mutum ne na musamman. Eh? To ka bari in ma tambaya ka bani amsa, ba wai ka je sai na ma tambaya ba sai ka haɗu can wani wuri kaza.
To ina
Tunda nan magana saiti ce aka yi. Ka gane, ba magana behewa ba ce. Ka gane ko?
Ina jin.
Yawwa, cikin abinci na gaya ma ba lokaci, ka bari za mu sake tattaunawa da kai. Dama irin kuma ka so mutane na musamman, sannan kuma masu ilimi gwargwado, wa'anda kawai Allah ne ya ga dama ya yi nashi tsari ya bakku haka. Kuma ku in dai haka alheri ne ka ce Allah ya tabbatar da kai haka. To cikin abinci wani ka hiso?
Tuwo na shinkafa ko Da lemu kuma.
Na shinkafa. Miyan mi?
Miyar yauɗi busasshe.
Cikin nama ma wani ka hiso?
Naman rago balangu mai kamar da irin wanda ake gashewa kamar na laya.
Na wani abu ya taɓa ɓata ma rai duniya ga?
To abinda duk zan ce ya iya ɓata min rai kafin in bar wuri.
Na.
Amma da na ka ɓata min rai na bar wurin nan, gaskiya na manta da kasi in mun ƙara haɗuwa.
Faranta ma rai fa?
Faranta rai ya danganta ga irin ko da abin da aka wani wannan yake cewa ai Ita zuciya tana son mai kyautata mata, cewa buguli ko menene, tana kin ma a sa ilaya, tana son tana kin mai munana mata. Ma'ana, ko da ga wurin aiki da nake yi, most of them akwai inda Kiristan sun dan fi kyautata min bisa ga musulmi yan uwana. Kawo ga ta ɓangaren haka yana wa kasancewa da cewa babu lahiwa tsakanina da ire-iren hakan, saboda yanayin aikin da nake yi. Ko ina ga mutane, kowanne ina shiga, kuma ko yau a haife ka ka bani aiki, lalle sai na yi maka shi.
To, masha Allah. To, masha Allah, mun To masha Allah, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu muka tattaunawa da kai a cikin wannan shiri na Gwarama. Muna fata kuma idan mun sake gayyato ka, za ka zo ka faɗi albarkacin bakinka a cikin wannan shiri na Gwarama. Masu saurare, kamar dai yadda kuka sani kuma kuke kallo kuke saurare, wannan shiri na Gwarama shiri ne wanda yake tattaunawa da mutane na musamman.
Eh, ƙarshe kuma ina
Sannan jama'a ku sani, wannan shiri ba ƙirƙiro shi ba ne domin cin mutunci ko cin zarafin wani wanda yake fama da wata lalura ta musamman. Ana yin shi ne domin faɗakarwa da kuma iso da nuni da jawo su, domin a jawo su ga jiki.
Su kansu su gyara.
Yawwa, in ma
Wanda in ma da gwamnonin da askarawan da ire-iren su Turji, to nuni ne da cewa ba wai ana yi don matsala ba, to su gyara wa.
Masha Allah.
Ga wanda ya tabbatar da layinsa a wurin Allah.
Yawwa, to kun gani ya ma iya muna. Shi yasa muka ce muku in kuna ganin irin wa'annan mutane, ku zan ki dawo su ga jiki. Ba ku je ku ta walakanta su.
Domin in suna wani tunani, ka gane ko, to in sun je gaban Allah su sani cewa sai sun tabbatar. To saboda wannan tabbaci ne na cewa lalle sun ji alayin tsoron Allah, to su gyara.
To ya yi muku jama'a, suna na Anas Ahmad Kodi Zanzaro, ni da na jagoranci shirin kuma zan zan jagoranta shirin a koyaushe, a madadin Arma Sa'idu wanda ya riƙa ma aiki, Aminu Shela edita, duk muna godiya. Sai kuma wanda muka tattauna da shi, sunanka?
Muhammad Muktar.
Muhammadu Zakiru.
Muktar.